رسولا شفى دواءنا بدوائه. جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو الطاهر المختار من كل طاهر، ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا مع النبيين والمرسلين مع عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاهه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya so za mu tashi aya ta 8 a cikin suratul Qamari, wato sura ta 54 kenan, wanda yake mun gargaɗo karatu wato jiya akan wato masu musun wato annabta annabawa, masu ƙaryata annabawa. Aka gargaɗo da kissoshi na tasliya ga Annabi Muhammad, da shi ne annabin ƙarshen zamani. Shi ne Allah ya kawo shi kissa ta Annabi Nuhu, Adamu Sani, domin ta zama tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da aka yi mai da kafiran Makka kai mai da Qurayshawa, domin shi haƙuri. Dama Annabi haƙuri ne. Shi Allah ya ce, ka yi haƙuri Annabi, ba kai ɗaya na ba. Mutanen da aka gabanin al'ummarka, kazzaba qablahum, kazzaba qablahum qawmu Nuh. Wato qawmu Nuh, mutanen Annabi Nuhu. Kazzaba, sun ƙaryata. Qawmu Quraysh, gabanin Qurayshawa sun ƙaryata.
Wato su ma sun karyata ba cewa kazzabat ba da ce tanisul fi'li, wato tanisin nan da aka yi na fi'ilin kazzabat, wato bi ma'ana qaumi, ya to don ma'ana qaumu na don ma'ana qaumu, wato jam'i. Allah ce sun karyata, sun karyata Annabi Nuhu, su mutanen Nuhu. Wa kadzabu abdana, sun karyata wato bawanmu Nuhu, annabi Nuhu. Wa qalu, sun zamo, wa qalu, sun bace shi Nuhu, shi annabi Nuhu sun bace majnun, saboda ɗaya yana kira su zuwa ga Allah, zuwa ga kaɗaita Allah, sun ce mahaukaci ne. Kai ma da aka ce ma mahaukaci ka yi haƙuri, kaga kakanka annabi Nuhu shi ma ce ma ya kana. Sannan bayan ma sun ce ma mahaukaci, kamar da aka yi maka walakanci, shi ma annabi Nuhu wanda shi ma sun walakanta shi. Wato intaharu, wato sun tsoratar da shi, sun gargade shi bisabbi da ɓaci, wato sun tsoratar da shi da ɓaci, wa gairihi da wani ɓaci, sun ɓace shi kamar da ainihin Qurayshawa suka ɓace ka, shi ma sun ɓace ka, yanzu sun ɓace shi, sun kama shi kamar da aka shaƙe ka, shi ma an shaƙe shi haka. Ya Rasulullahi, kamar da aka buge ka, shi ma sun buge haka. Wato duk nan tasliya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajen yayi haƙuri ga abin da suka gani akan Qurayshawa, abin da suka yi. Duk abin da aka yi sun yi mishi. Kai hatta sun kai su buge shi, har sun sumar da shi, amma sai su sumar da shi, sai su ga alamu a waya mutu, sai su daina. Bayan ya farfado, ya ce, "Oh, kamar yadda kuka faɗi kai ma," sai in ce, shi ce haka, in ce, "Allahumma ighfir li qaumi, Allah kai gafara ga waɗannan mutanen nawa, fa innahum la ya'lamun, su jahilai ne, Allah ka gafarta musu ga abin da suka yi ba," sai shi roƙa musu Allah gafara. Shi ma abin da ya kai haka. Sun yi mai wannan ɗaya, sun yi mai wannan biyu, sun yi mai wannan uku. Duk dai shina ta roƙon Allah, Allah gafarta musu. Can sai Allah ya ce mai ka sani, Annabi Nuhu, sai Allah ya aiko masa cikin roƙon da yake musu, Allah gafarta musu, jahilai da shirya da su. Allah ya ce mai Nuhu, ina so ka sani, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Mutanen ka ba wanda adda saura wanda zai yi imani, banda waɗanda suka yi imani da can gaba, can farko. Duk waɗanda suka yi imani, mutum takwas ɗin nan na gidanka, ko kuma mutum 40 tare da mutum takwas na gidanka, in banda su kowa bai imani. Kuma shekara ta 950 yana kira zuwa ga addini. Shekara ta 950 yana kira, wannan shekaru na kira ne, shina yi musu wa'azi su kullum safiya. Amma duk da haka ba su bar cutar da shi ba, bai bari musu addu'a ba. Ya je, idan ya ji mutum babban mutum da in yana da iyali da yawa, sai ya je gidansa ya sauka matsayin bako. In ya sauka lokacin damuna, don ba abin da suka damu shi ne aiki, sai ya zauna shi shekara guda shi mai aiki. A yi aiki, in ya zo da uban da ɗiyan ya yi su aiki. Don babban sango mai mutum na mai ƙarfi ne, duk ya yi su aiki. In yi aka yi aiki na shekara aka kare, kuma abincin su bai su da nashi ya zuwa. Iyaka ce kawai shi musu aiki. Bayan damuna ta kare, an raba abinci, sai a ce ga na, ce a'a, shi baya buƙatar abinci, abin da dai an buƙata ne su yi imanin la ilaha illallah, shi Nuhu Rasulullah, shi kawai a buƙatar sa. Sai su wautar da shi, sai kai yanzu har yanzu baka warke ba, har yanzu baka warke da haukaka ba, abin suke ce mai kenan. Sai shi haƙuri shi gaba. To haka ya ci gaba da yi da su. Bai yi wannan damuwa ba, bai yi burin addu'a ba, sai sanda Allah ya ce mai Nuhu, ka yi haƙuri. Kana ta roƙo yi kaza yi kaza ga mutanen ka, sani wa mutanen ka ba sauran mai imani in banci wanda su yi mai imani. So to nan na ba, to Allah ya yi haka, kuma aka yi daidai da wata waƙiya da ta auku. Cikin mutanen da suka mu'amala da su, da yake ya saba da mutane, to sai suka gamu da wani dottijo wanda ya saba da shi, wanda Dattijo ya fito za suna wurin shuka, ai daidai da wurin shuka da shi da iyalai su biyar. To su biyar ɗin ga akwai daga cikin su wanda an ɗauke da su, sun koma irin wuya da aka shuka abin shuka. Suna tare, to sai ya taho ya tsaya, suka yi gaisuwa ta girma. Bayan sun yi gaisuwa ta girma, ya nuna iya tsaye sun ƙare. Bayan ya wuce sai ya ce musu, zo, sai suka zo ce, ku ga tsohon can? Ya ce mun gani. Ko bayan raina, idan kuka yi imani shi ban yahe muku ba, ko bayan raina ban yahe muku bi ba. Sai ɗaya daga cikin su wani mai ƙarfi baligi, shi ya ƙaramin yara ya ce, a, ya ce, wancan baba, ya ce bari guda ba ba biyu. To shi ne sai ya bi Annabi Nuhu. Sai da ta san mai sai ya kwamfani mota ta sugumi, ya zo daɗe dibin Annabi Nuhu bai kaɗe da sugumin nan. Sai da kafa guda suka tashi sama, Annabi Nuhu ya faɗi ƙasa, ya faɗi ya suma, ko da ya farfaɗo, to dama Allah ya riga ya gaya mai. Dama innahu la yu'minu min qablika illa man qad amana. To saboda haka shi ko da ya tashi ce, to duk da haka dai Allah, la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. Innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Dalilin da yasa Annabi addu'ar gaba da ya musu ba ta suka yi da suka mai a bashi kashi a buge shi sai ya faɗi ya suma, amma idan ya farfaɗo sai a wace a gudu a bashi. In ya farfaɗo, Allah ka gafarta ma jama'a ta ba su sani ba. Jahilai ne Allah ba su sani ba, ka gafarta musu, ka shirya mini da su. To sai da Allah ya ce mai, to ka sani Nuhu, da ka sani ba, ka shekara 950 kana kiran su, ka sani ba waɗannan suka yi imani da kai, mutanen gidanka da su takwas, da sauran mutane waje, don wani ƙauye an ce waɗanda suka musulunta, amma har tare da mutanen gida ne su 40. Wani ƙauye an ce a'a, mutanen gida ne su takwas ɗai, da shi da mata ne da ƴaƴa ne su ne suka musulunta. An ce su ne suka musulunta, ko cikin ƴaƴa nashi ba akwai wanda bai bi shi ba. To shi ne ba da ya farfaɗo ranar kan duk da Allah ya riga ya gaya mai, ya samu labarin cewa ba mai koma imani. To duk da babu imani biya ka da kafiri. Ya ce to Allah la tazar alal ardi min al kafirin da ya Allah kar ka bar ko kwara ɗaya na cikin kafirai a bisa ban kasa. In ka bar su, wala yalidu illa fajiran kafara. In ka bar su, Allah za su ɓadda bayan ka duka, kuma in sun haihu ba su haihu kowa sai ainihin mai tsananin kafirci. Allah shi kiyaye. Allah ya ce mato shi ke nan Nuhu, duk da haka ne sai ka sassaka jirgi. Sassaka jirgi. Sai Allah ya umarce cewa shi sassaka jirgi. Annabi Nuhu sai ya je ko kamar da Allah ya umarni. Ya tashi ya koma bayan daji. Ya koma inda aka gandu. Ya zauna shi na ta sara itace. Shi na sara itace sai mutanen gari suka ɗore mai janci. Shi ɗai bai da mai kama. In sun bar ta kuma yanzu Nuhu an bar kira, an bar kira na annabta kuma yau an koma kafinta. Sai ya ƙyale su. In waɗanda suka magana su zo, mun koma kafinta, amma za mu sani. Da bi za mu sani can za ku gani. Shi na cikin haka dai aiki ya mai yawa. Sai ya roƙi Allah, sai Allah ya hore mai wani mutum ana ce mai Iwadu. Wannan lokacin babu wanda ya girma ne dama duk mutane Samudawa na, amma ko cikin Samudawa ba wanda ya girma Iwadu. Gudu rulin shi wannan Iwadu sai ya zo, shi ko Iwadu bai taɓa ƙoshi ba. Shi ko abin da ɗaya damu shi ciki ne. Duk abin da yake so bai son komai illa dai shi zo wuri a dai cika mai ciki ne kawai yake. Saboda haka sai Allah ya kallaci sai gaskiya da Nuhu. Ya ce, Nuhu yau sara ita aka ya ce, ya sara ce, ko da zo, ko za ka ɗauke ni ka kama ma, ko za ka ɗauke ni kama ma, ka zo ka bani abin da ci. In kana iya cika ciki na, Annabi ya ce, insha Allah. Ya ce, to shikenan. Shi Annabi Nuhu sai ya tsara. Shi ko in ce kamuwa ne shi kai shi zai. In ce in ina so da sama, in ya kama ne sai shi ɓarke shi, sai ya buɗe. Sai ya to shi gyara shi, wa aka so shi a zo shi aji. Iyaka Annabi Nuhu shi Shi ciko gyandama tai. Ya ciko gyandama tai, sannan shi zo da ɗan da na kwara aka ce mai guda uku, shi suka zuwa da su. In ya zo da su, sai shi aje da zuwa in za a aiki, sai shi ɗauko mai guda ce mai ce bismillahi, sai ce bismillah, sai ya ci gudan nan. In ya ci gudan nan, ya fara ci dai ina ci ina ƙara yawa, sai ya ƙoshi, sai shi ba shi gyandamar ruwa, ce mai sha, sha bismillah, sai ce mai in ya sha, in ya fara sha sai ya ƙoshi, sai ya ɗiƙa, sai shi aje. Sai ga shi ko shi kama shi. Kai, cikin ɗan lokaci sai aka tara auren, aka tara itace. Kwa biyo a ce, a do, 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 yau ya koma kafinta. Ya koma baduku, ya koma kafinta. Ana taimaka shi, ya ƙyale su. In taskaru, qala in taskaru minna wa inna minkum naskaru kama taskaruna. Haka abin da yake, ya ce ba komai. Suna zuwa suna mai janci. Ya ce mu ma da kuka yi mana janci, mu ma za mu rama. Ma'ana wai mu ma za mu rama, mu ma za mu muku janci. Ba sa abin da aka ba, shi ko ya sa abin da aka umarni ne. Sai da ya ƙare duka. Bayan ya ƙare duka, wannan ya kama mai, sai shi gwada ma wannan gawa za a yi, sai shi kama allon jirgi shi mai ƙarfi na shi ɗauko shi aza, shi danne shi, shi sa ƙusa, shi buge nan, shi buge nan. Haka suka yi har suka yi jirgi. Suka yi jirgin tudu. A'a, kuma suka yi jirgin da hawa ɗaya, da hawa biyu, da hawa uku. Gaban mamaki, mutane suka zo suna don daidaici, sai a ɗora turo yara suna shiga ciki suna yada, suna shiga ciki suna yada. Daga nan dai aka ɗora dai ana zuwa ma ana yin kashi a wurin. Duk inda aka zo shara cikin gari sai a ce ku kai wurin jirgin Nuhu. Ku kai wurin kayan da shugabanci, ba za a ɗaya gari ba. Inda duk aka, har sai da aka kai waje duk aka cika jirgin, ba ko ganin jirgin, shara ɗaya a gani. Yadda ku Allah ya ce ƙyale su, suka kwashe abin su. Ana nan, ana nan, shi na da yawa musu ga umarni. Sai da Allah ya ce mai lokaci ya yi, da aka ce lokaci ya yi, kuma ga halin da ake ciki, Allah ya ce bar su. Sai Allah ya jarabe su, duk wanda a garin nan Allah ya jarabe da kazuwa. Kowa ba kama ya hannu yaro, kowa da yuka ta yi, karta jiki ɗaya. Ana cikin haka nan, masu zuwa wurin nan su yi kashi ko su zube shara. To wani ko mai zube shara ko mai zuba kashi, mai ruwa ya shakka. Ko mai zuba, ko mai kashi ko mai zuba shara. Wani ya zo wurin sai ɗaya faɗi, mace ce. Ko da ta faɗi, tana faɗuwa wurin sai ɗaya ta tashi ta warke. Sai ta dawo gida, ko da kakar ta gani ta ce, "Yaya aka yi?" Kuma ta ce, "Ai ke wurin nan da kuka ga shara." Ta ce, "Mutum ki guda ni ma in." Ita kuma tsohuwar tana zuwa, ita ma sai ta da ruwa da sai ta faɗi da kanta, sai ta warke. Sai ta ce, "To," sai ta ci kwanon, madadin ta kai shara, yau ta zo shara. Ta ci kwanon ta to gida, ko gida ta ce, "Ai, ni ne na samu maganin nan." Ta to gidan aka ana layi, tana ɗiban shara da tana zuwa tana ba mutane, ko shashi warke, sai labari ya kai har gidan manyan mutane sarakuna. Sai aka aiko aka nemi aka ce, "Ina ka samu?" Ta ce, "Wurin da aka zuba shara nan na Nuhu, nan ne abin ya faru." Nan ne wurin aka ce nan ne. Sai nan abu ya koma ga hukuma. Sai aka hora cewa kowa, kowa kashi koma zuwa sai da izini. Sai kai da nan dai hukuma da abin yayi yawa, sai an hukuma ta sa gaba ɗaya, aka sa mutane da leburori, aka je duk sharar da aka kwashe, aka kawo hukuma aka aje. Ba wai sharar ba, har da jirgin sai da aka sa ruwa aka wanke shi ko ina aka ɗaure duk inda kowa abin da yake sai da aka wanke shi aka kwashe, aka kawo musu gari aka aje. Jirgi ya koma wanda yake. Ya magani ya koma ga hukuma, kowa sai ya biya. Mutane na biya, ana ba su magani suna warkewa. Da jirgin da aka tara ma jirgin Annabi Nuhu. Suka ce, "To, ashe jirgin ga shi an muna kai da shi, su ba su abin da nan ba. Ashe lokaci ya yi." Ran nan da lokaci ya yi, sai Allah da iko ne sa wasu yara shekarun Suna halbayya, wata mace tana masa da tanda akan tanda, ta aza tandan masa tana masa, sai wani shaidani daga cikin yaran sai ya harbo kibiya, ko da ya harbo ta sai ta taho, sai ta hude tanda, tanda gada ta masa wanda aka wuta ciki, tana hude tanda, sai wani tanda da dai sai ɗan ruwa suka ɗora buga. A ruwa ga tanda ga wuta ciki. A nan da nan sai mai masu ci subhanallahi, sai ta tashi ta kwashe kayan ta. Wuta ta kashe tanda. Kai, ko kafin a jima ruwa sun yi yawa, ko kafin a jima ruwa sun yi yawa, ko kafin a jima ruwa sun yawa. A ruwa sun yi hili, sai aka watsa magana ba ga ruwa nan jama'a. Kaka za a yi da su, an kashe ko an ce wurin tandan nan da komi an ka ɗauko nan sa an ka zuba, an ka zuba inda ta roshe ruwan su ƙara buga, in ta roshe ruwan su ƙara buga, har yanzu babu tanda ruwa ne ka buga. Ruwa na kaɗan har suka yi yawa, har suka yi yawa, suna ta yawa, suna ta yawa. A tun ruwa na kaɗan na har ruwa aka kai wajen kowa cikin ruwa shi ka tafiya, ta kwana kamin su cika gida, gida. Kowa hito garka in bai sa tafiya sai cikin gida ne, amma duk inda za ka taya ruwa, ruwa ka tafiya cikin su. Daga nan suna ganin abin ya wasa ta, sai Allah ya wa sama wuri. Ita ma sama Allah ya ce ta buɗe, kuma babu gida da ruwa. Dama kusan duk ruwan da ka sauka ga shekara, akwai mala'ikin da aka wakilta ga waɗannan ruwan. An san ko awon kimanin nawa ne suka sauka ga shekara, amma ban da ruwan tufa. Saboda ruwa zamani. Addu'a ba annabi ce. Saboda haka Allah ɗaya ma duk ƙofar sama, Allah ya ce su buɗe ruwa. Dama ita sama dama tana da koyi. An riga an sani sama tana da ƙofofi na shiga, amma ƙofofin nan ba mai shigan su sai mai izini. Ba mai shigan su ko sai mai izini. Kuma kowace ƙofa mabuɗinta ismul azam. Mabuɗinta ismul azam kuma sai da izini. To waɗannan ƙofofin gaba ɗaya Allah ya musu wurin su buɗe. Duk ƙofofin suka buɗe ba da sanin mala'iku ba. Waɗanda aka wakilta ruwa ba da su ba, babu buɗe su. Sama gaba ɗaya ta buɗe, duk ƙofofin sama suka buɗe. Ruwa na sauka sama, suna sauka ƙasa. Ruwa na buga ƙasa, an ce da ruwan sama da ruwan ƙasa. Ruwan sama waɗanda ka sauka ruwan raɓa ne, ruwa na masu ƙanƙara cikin su. Su ko waɗanda ka shiga ƙasa, ka fita da ƙasa, ruwa na masu tsananin zafi. To in sun ka haɗu, so su koma daidai, ba su cutar da mutane. To haka nan aka yi sauka, kwana 40 ruwa na sauka. Kwana 40 ruwa na sauka. Tun jirgi na ƙasa, ruwa suka yawa har jirgi ya tashi. Sai Annabi Nuhu ya taho, in ban da wani babu wanda aka ɗauka wanda aka yi, shi ɗaya aka ɗauka, da ruwa aka yi. Don da ma dubu baƙiyatu amma ya Nuhu ne. Duk sauran jama'a, duk shi yasa aka ce mai Adamu Sani. Saboda bayan Annabi Adam ya shuɗe, Annabi Shisu ɗansa ya shuɗe, Mahalayali ya shuɗe, Yardi ya shuɗe, wato Lamuku ya shuɗe, sannan Annabi Nuhu ya to duk abin da ya gabata gabansa, annabawa da suka shuɗe guda biyar gabansa da Annabi Adam, to dukkan waɗannan zuri'ar su da ta rage gaba ɗaya sai da aka halaka su, ba a raga komi ba sai zuri'ar Annabi Nuhu. Kowa sai da ya halaka. Sai aka aje jirgin daɗa, sai jirgin ya tashi ruwa, Annabi Nuhu ya shiga. Ba mai shiga jirgin, kowace halitta cikin halitta Allah an mai umarni shi ɗauki namiji da mace, amma ban da mutane. Su kan mutane, duk wanda imani da la ilaha illallah Nuhu Rasulullah shi ka ɗauke shi. Amma su abin da sauran halitta, dabbobi ko waɗanne irin ƙwarin ƙasa, an ce a ɗauki biyu, namiji da mace. Namiji da mace, kowane namiji da mace. Haka aka ci gaba da ɗauka, aka loda jirgin abin da aka so. Jirgin ya hau ruwa. Jirgin ya hau ruwa, sai da ruwa suka yi kwana 170 da wani abu, ko 170 da wani abu. Ba, saboda haka kwana 170 da wani abu, duk abin da aka rage kasa babu shi. Kuma ba abin da bai noce ba, musamman shi na da ɗa, shi Nuhu, shi na da ɗa Kan'ana. To ɗa shi Kan'ana duk cikin ɗiya ne suna tare da su. Su Yafisu, su Hamu, su Samu, su uku suna Kan'ana ɗaya ya bace.
Amma duk waɗanda suna tare da shi, amma shi wannan ya baje shi, ya ƙi ne, ya ƙi imani da shi. To shi da yake bai imani da shi ba, to da wannan ruwan suka zo, sai shi ka ya kwashi kaya ne, ya ka ganin kasan samudawa da tsogare su, kamin ruwa su dule shi, ya kai ga wani dutse wanda duk ƙasar nan ba dutse mai tsawo irinsa, sai ya haye dutsen nan. To da jirgi ruwa suka daidaita, jirgi ya daidaita a kan ruwa, Annabi Nuhu ya diba duk ɗiya ne ya gan su ban da shi. To sai ya samu labarin a ce ya shi na dutse kaza, sai ya ja jirgin nan, ka san uba da tausan ɗa, sai ya ta sama wannan dutse, shi na isa, sai ya gace ce habawa ne, ka zo ka shiga, yau babu abin da zai tsere da kowa banda shiga jirgin nan. Yau la asima yau min amrillah, ba mai tsarewa yau ga wannan azaba ta Allah da Allah ya kaddara. Ya ce a ina ni ka sa'awi ila jabal ya'simuni min al-ma'i. Ni a ina zan tsaya, zan taru akan wannan dutse, ni zai tsare ni akan ruwa. Ya ce la, la asima al-yawma min amrillah. Shina yin magana da shi, kusan ya yi kusan imai, sai Allah ya sa iska ya zo, sai taguwar iska, taguwar ruwa sai ta bugi jirgin nan, sai ya ta tafiya. Ko da ya ta ya dawo, ruwa sun take duki, har sun kama ƙahon kusa, har sun kai ga kukurunsa. Ya ce mai wani na faɗa ma ba, ka zo ka shiga jirgin ga. Yau lokaci na na azabar Allah, ba abin da ka tsere da kai illa ka imani ka shiga jirgin ga. Suna wannan muhawara, sai kuma Allah ya turo kuma taguwa, sai ta buga jirgin da ya kai nesa, ko da ya dawo ruwa sun nuce shi. Amma kusan da ba a shiga tsakanin ɗa da uba, duk abin da ya yi, kai mai addu'a Allah ya shirya mishi. Duk wannan abin da ya yi ba, kuma wannan annabin Allah ne ba, annabin Allah kuma manzo, kuma ya ga abin da ya gudana, kuma ya san cewa duk wanda bai imani ba, duk wanda bai shiga din bai, amma duk da haka sai da ya tambayi Allah ɗa ne. Sai da ya ce ma Allah, shin ɗana shina tare da ni, shina tare da ni? Ya ce la, laysa min ahlika, innahu amalun ghayru salih. Sai da Allah ya mai haka, kaga ya kwaɓe shi kashi 10. Saboda haka ga abin da ya ja musu, shi na Allah ya kai wannan sashen kissar ce, sauran kissar akwai wata nan gaba cikin suratul Ruh, akwai wata can inda muka zo cikin suratul Fussilat, ba cikin suratul Hud, akwai cikin suratul Fussilat da sauran kissoshin, amma wannan cikon wannan kissar ce na saurara can gaba kaɗan da shi na kissoshin sun ɗan rarrabu ne, na ɗan haɗa wasu ne, amma kissoshin sun rarrabu cikin surori. A nan kaɗan da ne za mu zo ga wata nan gaba, ya Allah ya samu kai ga wancan suratul Haqa, in mun kai can za mu tufayen sauran kissa ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya ce, Allah ya ce, fada'a rabbahu, sai Annabi Nuhu da suka buge shi, suka kai ko'ina, har aka buge shi ya suma, to da ya farfaɗo da ya ji abin da Allah ce, fada'a rabbahu, nan na sai ya kira ubangijinsa. Ya ce mai, ya ce, inni, ya ce, rabbi, inni maghlubun bil fatahi, anni kenan. Bi anni kenan. Ya faɗa, ya kira rabbahu ubangijinsa, anni bi anni bil fatahi, bi anni, cewa ni Allah maghlubun, wato an rinjaye ni. Fantasir, Allah ka taimake, ka ba ni rinjaye kan waɗannan, kuma kai mini rama, intaqim li minhum. Abin da Allah ya ce kenan. Sai Allah ya ce, fa fatahna abwaba samai, sai muka karɓi addu'arsa, muka ce mai shi shirya jirgi, da yake kissoshin sai an gurbi a haɗa, sai muka hore shi, muka ce isna' al-fulka bi wahayi na ko. Ya ce, isna' al-fulka bi a'yunina wa wahyina. Fala tuqatibni fil ladina zalamu innahum mughraquna. Abin da Allah ya ce mai kenan. Saboda haka Allah ya ce wa fatahna, Allah ya ce sai muka buɗe, bi taqdiri wa tashdidi, muka buɗe abwaba sama'i, ƙofofin sama, bima'in, da ruwa, wato munhamir, ruwa mai zuba, munsabbin, mai zuba, insibaban, zuba, shadidan, mai tsanani, in ji Allah. Wa fajjarna al-arda, ba wai sama ɗaya ba, haka nan wato uyunan, muka buɗe ainihin ƙoramu na ƙasa, marmaron ruwa duka na ƙasa, Allah ce shi ma muka gudanar da su. Tanba'u, da ta bubbuga, faltaqal ma'u, sai ruwa biyu suka haɗu, ruwan sama.
Ko waɗanda zuba ɗaya suka yi, ba wai irin ɗa'a zuba ɗaya suka yi, zuba ɗaya suka yi, ba kwarara ba, zuba zuba ya kwarara don zuba haka zo shi ko kwarara haka kuka shiga, to zuba ɗaya suka yi. Shi wa wajen ma'a kenan. Bima'in muhammad da ruwa masu zuba wa saboda haka Allah ya ce wata kama'u ruwan nan guda biyu ba sama ruwan sama wal ardi ruwan ƙasa suka haɗu ala amri bisa ga umarni horo halin wannan al'amari alhalin bisa ga horo kan kuri da aka kaddarta. Wannan al'amari ne kuri bi da aka kaddarta, aka kaddarta shi fil azal tun azal. Al'amari ne na azal, an riga an kaddarci sai wani abu ya faru. Amma da ba a kaddarci abin yadda faru ba, irin yadda Annabi Nuhu ya zauna cikin waɗannan bayan Allah shekara 950 yana kiransu da su yi imani. Amma Allah ya riga ya rubuta tun azal, an rubuta waɗannan mutane suna cikin wa ha'ula'i ila nar wala ubali. Don haka babu da za a yi, sun koma su wada cikin kaddara. Allah ya kiyaye. Saboda haka sai wato Allah madaukakin sarki ya ce wato wa amanna shi kan wato sai muka ɗauke shi ala zati alwahi, ai muka ɗauki Nuhu ala safinati akan jirgi zati alwahi mabuciya allura. Waɗannan allura suka ɗora sarawa da itace suna yin allura da su, da shi da ainihin da wajen da kama mai aiki. Zati alwahi mabuciya allura wanda sun da kusoshi huwa wato da kusoshin shi ne ma tushaddu bihil arwahu, abin da aka kakkare al-arwahu an ɗora bihi da shi min al-masami na kusoshi wa gairiha da wani kusoshi. Wahiduha ɗayan wato muradinsa jisar kusa kan kitabu kamar kitabu tajri bi a'yunina, wannan jirgin ta ci gaba.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر.
Allah madaukakin sarki ya ce, Allah ya ce wannan jirgin tajri tana gudana bi a'yunina tsarin. Ka gani wato jirgin ma daga tafiya, wato ba wani jirgin ba, duk jirgin da ka tafiya a duniyar ga ba injunan da aka sa cikin an ɗauke da shi ba, ba gororin da aka sa an ɗauke da shi ba, ba direbobi ne ake da shi ba, a'a, kudura Allah ne ke ɗauke jirage. Duk inda ka ga jirgi in babu kudura Allah, yaya jirgi aka sa mai kaya wanda aka kawo tebur guda 300 su jera ko wace sai a cika ta bar kaya cikin jirgi kuma na ruwa, ya za a yi in babu kudura wani abu su ɗauke shi? Don ɗan dankon da aka sawa ƙasa mai iska an yi kaɗan. Wannan duk jirgin da kana tafiya wato kudura ne an ɗauke da shi. Bibara wato da magana min ta ai ba kudatar abin kiyayewa. Jaza'an Allah ya ce wannan musibar da muka jarabe su da ita, wato wannan shine sakamako mansubun bi fi'lin muqaddar, wato shi jaza'a ɗin nan wato da zai dawo jaza'a mun saka ka musu wato da wannan sakamako shi wato da fi'li muqaddar abin kaddartawa ai ukuli an notar da su intisaran don ramuwa ko don taimako liman kana ga wanda ya zama kufira, wato an kafirce mai, ya kira an gibi, ya kira an gibi, ya kira an gibi, shi na Annabi Nuhu wa Nuhu shi ne Nuhu sallallahu alaihi wasallam. Wa quri'a an karanta shi kafara, wato an karanta shi kafara, kafara wato bina'ul lil fa'il ko don gini ga fa'ili. To cewa an ce kafara wato sai a ce jaza'an liman kana kafara, liman kana kafara, wato wannan sakamako ne, wato kenan azabar da aka jarabe su ita, wannan azaba da aka yi musu ta nutsewa da halaka shine sakamako liman kana ga wanda ya zama kafara, ya kafirce ma Annabi Nuhu a kiransa, ya mutunce, ya kira shi yaki. Shi ya bina lil fa'ili ai ukulku an nutsar da su azabar don azaba lahum gare su, saboda ni'imar da aka jarabe su da ita shine annabi su. Kowane annabi Allah ya ɗauko mutane ni'ima ce gare su, idan sun bi shi sun dace, in sun ƙi shi sun halaka. Allah shi kiyaye. Wala qad taraknaha, Allah ya ce wannan wato wannan ayat da muka aiko ta ainihin Annabi Nuhu, ainihin Tana aya liman ya'tabiru biha, ga wanda dukkan lura da ita. Ai wannan ta sha ta kamarwa labarin wannan, wato Annabi Nuhu da abin da ya gudana tsakanin da al'umma ta yawa kuma wasa barra ya doge ba a barin jin wannan labari har abadin abada. Saboda ni? Saboda yana rubuce a cikin Alƙur'ani. Ma farratna fil kitabi min shay'in, komai na nan. Saboda dole wannan kissa yau shekara nawa? Shekara 5000 da wani abu, yau shekara dubu kusan biyar tsakanin mu da Annabi Nuhu shekara, amma ga shi kamar yawan kai magana, kamar yawan kai abin. Kuma haka nan ne ko waɗanne kafirai na kowane zamani suka ƙi, in an halaka su abin za a haɗe, duk waɗanda suka zo baya za su jiya. Saboda haka mu al'umma Annabi Muhammadu mun ji wannan wa'azi ne gare mu, bai tsaya ga Qurayshawa ba. Wannan tasliya ta ga Annabi akan abin da Qurayshawa kai mai, amma ba wai ta tsaya gare su ba. Wato ba wai ta tsaya gare su wannan tasliya ba, a'a, ta tsaya, ta ja ne zanta har gare mu, har gare mu mu kanmu, don mu yi hattara, mu bi umarnin Annabi Muhammadu, mu so Annabi Muhammadu, mu so mutanen gidansa. Da yake baya nan, amma mutanen gidansa suna nan. Mu yi ƙoƙari duk biyayya da muka wa Annabi, mu yi biyayya ga mutanen gidansa, su ne sharifai. Shi da Allah ce, wa laqad taraknaha ayatan. Mun bar wannan aikin da muka aikata ga waɗannan mutane, mun bar su aya. Fa hal min muddakir, shin ko akwai mai wa'azuwa ga wannan? Ko akwai mai lura shi tsare wannan shi wa'azu? Ma'ana wai mu tsare wannan mu wa'azu da ita. In ji ma'ana kenan wannan istifhami. To akwai mutane mai lura, wa mutane da mai wa'azuwa da ita, wa ahluhu mutadhakkir, akwai mai, wato mai wa'azuwa da ita, wa ahluhu mutadhakkir, shi muddakir ɗin nan, ahluhu mutadhakkir, ko da ya ce ta an shigar da ta'i, a to an mai, an huro ta'i, an mai shi ta dan ahluhu mutadhakkir na, kamar da muzakkirun na, mustakirun na, mustakirun. To aka ainihin canzo ta'i na aka mai shi ta dal. Wato da dali ko ba ci mara shi ɗigo ba zal ba. To shi ko zal ɗin nan, wa kazalika, wa kazalika, haka nan zal shi ya mai ɗigo, shi ma aka shigar da shi fiha a cikin dal ɗin nan. Sai aka ce muddakir, kaga an shigar da, an juya ta'i, an mai shi ta dali. To da dal da zal sun haɗu, sai aka yi ibdali, sai aka bai, aka canzo dal ɗin, zal ɗin nan, aka yi ibdali shi ma, aka shigar da zal ɗin nan a cikin dal, sai aka shigar da shi, sai aka ce min muddakir, muddakir. Shaddar nan guda ta dalta, wancan da aka hurhuro, da guda ta ta'i ɗin can da aka hurhuro dali, guda kuma, guda ɗin kai, dal ɗin ne yanzu shi na asali, wanda aka hurhuro ta'i, shi ko zal ɗin nan, shaddar nan ita an badalin zal ɗin nan da aka jaye. Wannan aiki na Arabiya zai tsaye da mu ba aikin masu nahawu. Allah ya ce to, ka tambaye su, fa kaifa kana azabi, yaya azaba ta kasance? Wa nuzuri, da ainihin wato kaka kuma wato gargaɗi na, shine inzari, ya gargaɗi na ya kasance, istifham taqriri, kaka ya kasance. A ya ƙarshen biya ƙarshen ne halaka waɗanda ba su abu ba kenan. Wannan inzari, halaka waɗanda ba su abu ba. Wa kaifa, kaifa ɗin nan kamar kana, labarin kana ce, wa hiya, wannan jumla lissu'ali, domin tambaya na anil hali, daga hali. Wal ma'ana, wato abin da a ma'anar wannan shine hamlul mukhadibina, wato ɗauka ma'ana Allah abokan magana alal iqrari, ga furci bi wuqu'i azabihi, ga aukuwar azabarsa ta'ala madaukakin sarki bil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa da Nuhu, ga Nuhu. Allah shi mawqi'ahu, ma'aukinsa, ma'aukinsa. An fahimci ko? Wa laqad yassarna al-Qur'ana.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر.
Allah Maɗaukakin sarki, a dama haka al'ada Allah ne. An gargaɗo ainihin kissa ta Annabi Nuhu don tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu kuma al'umma Annabi aka zo a ƙara jawo hankalinmu ga Alƙur'ani mai girma domin mu tsaya mu aiki da shi kuma mu tsare shi, mu tsare shi mu yi aiki da shi. Na kuma ta Alƙur'ani. Wannan jawo hankali ne Allah ya yi. Duk da an ƙare kissar can, Alƙur'ani nan shi ya zo mana da kissar, shi ne Annabi ya bar muna aya. To duk da Annabi ya bar muna wannan littafin, to in muna son musammina na ya gudana tun daga Annabi Adam har zuwa ga Annabi Muhammadu, mu san shi, dole Alƙur'ani nan za mu sani. Shi a babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da mu'jizoji da yawa, amma babban mu'jiza ta shine Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi na Allah ka kira muna cewa kowa shi tattaro shi aje komai ya je zuwa haɗa Alƙur'ani. Kowa ya aje komai ya tattaro ya zo yana zuwa sauraren abin da aka karanta cikin Alƙur'ani don ya yi aiki da shi. Don abu biyu ne: karanta shi a tsare da kuma aiki da shi. Waɗannan su ne Allah ka kira mu gare shi. Da Allah madaukakin sarki ya ce, wa laqad yassarna al-Qur'ana. Allah ya ce hakika yassarna al-Qur'ana, mun sauƙaƙa Alƙur'ani lizikri, wato don wa'azuwa da kuma tsarewa, in ji Allah. Mun sauƙaƙa Alƙur'ani lizikri, wato don wa'azuwa da kuma tsare shi. Wato sahalnahu, mun sauƙaƙa Alƙur'ani lil hifz, don tsarewa. Wa hayya'nahu, wato mun tattala Alƙur'ani nan litazakkuri, kuma litazakkuri na ko litazakkuri, wato don wa'azuwa da shi, ma'ana yin aiki da shi. Bayan an tsare shi kuma tattalin nan shi ne tsarewa. Hayya'nahu ma'ana mun tattale shi ne mun tsare muku shi. Bayan mun tsare muku shi sai mi? Ba wai mun sa ku tsare shi ɗaya na ba, a'a, don ku yi bugun gaba. A'a, mun sa ku tsare shi na don ku yi aiki da shi. Ma'anar wannan kenan. Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Allah ce to shi ashe akwai mai tsarewa? Akwai. Allah ce duk da na sauƙaƙe akwai, ku zo ku tsare shi, ku zo ku yi aiki da shi. Shi amma ma'anar wannan istifham kenan, istifham taqriri. Ku zo ku tsare shi kuma ku zo ku yi aiki da shi. An lura, fa hal min muddakir, shi akwai wanda ka zo wa shi wa'azu da Alƙur'ani nan, mutta'izun bihi, mai wa'azuwa da Alƙur'ani nan, wa hafizun, wa kuma da mai kiyayewa lahu ga Alƙur'ani. Wal istifhamu bi ma'ana al-amr, ba taqriri da ba, istifhamu amr ne. Wannan ana horo, ma'ana wai a zo a tsare Alƙur'ani kuma a zo a yi aiki da Alƙur'ani. Shine a wasu da shi. Wato ihfazul Qur'an, ihfazuhu, ku tsare Alƙur'ani, wa ta'izu, ku wa'azu bihi da Alƙur'ani. Kuma ku sani, wa laysa yuhfazu min kutubillahi ala zahri qalbi ghayru. Wa laysa, bai zan yuhfazu, ana tsare, min kutubillahi, wanda daga cikin littafin Allah ba, ala zahri qalbi, ga zuciya, gairuhu, wani Alƙur'ani. Shi ɗaya aka samu. Duk littattafan sama waɗanda suka sauko ba wanda aka tsare duka in banda Alƙur'ani. A ce ga masu tsaro, ga masu tsaro, ga su wane ya haddace Alƙur'ani, wane ya haddace. Yanzu ko da ɗaya ina faɗin mutum 20 wanda suka sauke haddace Alƙur'ani. To littafi Attaura gaba ɗaya, duk Bani Isra'ila gaba ɗaya, in ban da mutum biyar ba wanda ya tsare ta. Mutum biyar kawai su ɗai a cikin Bani Isra'ila, su ɗai suka tsare ta. Har ma akwai wanda ya tsare ta saboda shi ba annabi na zuwa gari. Har bai sai an kai abin bauta saboda ganin mamaki har ya tsare ta. Sai aka bai sai abin bauta ma a cikin wannan zamani. Waɗanda dai suka tsare ta sai dai a karanta a gani, amma ba wanda ya tsare ta face Annabi Musa alaihi salam da Haruna ɗan uwansa, da Yusha'u bin Nun yaronsa, San matsayin su annabawa ne. To amma wanda ba annabi ba, shi ba Allah ya gudu, to har ma mai sai an kai abin bauta saboda ganin mamaki, a ce wai an ya tsare Attaura cikin zuciyarsa akai. To ga Alqur'ani, ga Alqur'ani, Allah ya ce shi ba irin wannan tanda ba. Wala qad yassarna, in ba da wanga aya ba da kowa bai iya tsare Alqur'ani wallahi. Wala qad yassarna alqur'ana ba lizikri fa hal min mudakkir. Saboda haka nan Allah ya buɗe mana hanya, kowa ta san mu Alqur'ani ya ce shi na so shi haddace, zai haddace. Ko yanzu muna da shekara 50 50, akwai wanda da shekara 50 duka haddace Alqur'ani. Ko yanzu mu da ayyan 60 da wani abu, in muka so muka zauna za mu haddace Alqur'ani. Saboda me? Saboda wala qad yassarna alqur'ani, to Allah ya sauke mu shi. Saboda haka mun san wasu malamai namu suna da shekara fiye da 50 da wani abu, suna ma cikin gidan yari, irin su cewa da gurgurma, suna ma cikin gidan yari suka haddace Alqur'ani. Akwai irin su ne su da yawa. Saboda haka ga hili ga mai doki, makaranta Qur'ani, kowa shi zo shi zauna shi ta karanta Qur'ani. Amma kun ji abin da Allah ce, bayan karantawa sai aiki da shi. Kada a karanta Qur'ani a ƙin aiki da shi. An lura an zo da tasuwa, manzo Allah sallallahu ya ce akwai wata rijiya ana ce mata Jubbu Huzni, wato ana ce mata rijiyar bakin ciki. Ita amma bakan makaranta Alqur'ani wanda ba su aiki da shi. Shi na wala Allah ka cewa jubbu huznin rasidul qur'ani a anil qur'ani da kullu qur'ani kullu qur'ani. Wato hujjar bakin ciki ita ce mabugan masu takama, ma'ana masu kuri zuwa ta Alqur'ani. Ai ni ma haddaci nake, ai ni kaza nake, ai ni kaza nake. Ka haddace Alqur'ani ba kai aiki da shi ba, ai ka yi kowane jahili zama jahili. Malam Allah ya ce wanda ya haddace Alqur'ani ya ƙi aiki da shi, ma'ana ya ƙi sanin ma'anarsa, ya ce ana ce mai jahili, ba jahili, ya ce ana ce mai a jahalu jahili, mahi jahilcin jahili. Saboda haka makaranta Alqur'ani wannan da kowa ke, kowa shi tsaye shi karanta Alqur'ani shi haddace, Allah zai ba shi dama da barka. Amma in an haddace ba a yi aiki, kuma kada a yarda ya kuce. In an haddace kada a yarda ya kuce. Da an haddace a ta ibada, a ta ibada. Wa hal min mudakkir? Kadzabat adun, kadzabat adun fa kaifa azabi wa nuzur. Allah ya ce adun su kuma adawa, wato kazzaba sun karyata nabiyahu, annabin su hudan, annabi Hudu. Wa uzibu, su ma an yi musu azaba kamar da aka wa mutanen annabi Lutu, an yi musu azaba. Fa kaifa kana azabi? Allah ya ce to ya azaba ta kasance, wa nuzuri, da gargaɗi na da yi musu, ba su yi ba, ya abin ya kasance? Ai inzari, gargaɗi na lahu gare su, bil azabi, da azaba, qabla nuzuri, gabanin saukarsa, ai wa za a ya kuma kasa, ai musu gargaɗi ba su yi ba, an halaka su. Wa qad bayyanahu, hakika Allah ya bayyana wannan bi qawli, zance ne da ce inna arsalna alaihi rihan sarsaran, wato azaba kenan. Kaga shi Allah ce inna, hakika mu, arsalna, mun sako, rihan, wani irin iska. Kaga ce rihan, an zo shi ma kira sarsaran. Wato cikin abubuwan da Allah ka aikowa, kowane irin abu yana da mala'iku da ake yi da shi. Sannan kuma kowane abu da zuwa da shi akwai ma'auni wanda aka zuwa da yawan abin da za a ba su ba. Iskar da aka shaƙe, akwai yawan wanda aka ba da dama a yi shaƙe, kuma akwai mala'iku da kula da shi. In an ka ƙaro iri ne zai cutar da mutane, zai zama wata azaba, Allah ya kiyaye. In an ka ɗauke shi kuma zai zama wata azaba. Iskar ba da kuka sha, wani kana ganin haka ko akwai iskar da kuka shaƙa, wannan iskar da kuka shaƙe wato rabo ne da Allah da ya raba ya ba mu. Ai Allah ba a iya kuce mai idan ya jari mutane. Gobe da ladi wato na wanda sila ko wato suna masu suna turkuɗaɗɗi fiha a cikinta. Wata zuluhu, wato sai suna cikin ƙasa turkuɗe, sai wata zuluhu ta hishe su, ta zamo su, wata zuluhu kuma ta kada su. Ta kada su ala rusul, ta kada su ala rusul, kawo su. Wata dukkan ƙabahu, wato ta daddake wayan su, wata biyu rasa, ta nisa ta kai Anil jasad, daga jiki, saboda tsananin azaba. Iska in ya taho wanda a cikin rami sai iska shi tone ƙasa, shi ja waɗanda a cikin rami guda guda. Duk wanda ya jawo shi jiwa da shi, in ya jiwa da shi, shi faɗi ƙasa, kai ne shi ne mai daban, jiki daban. Haka ya dinga musu. In cikin kogon dutse ake, haka iska ka zaɓo mutane, shi na hishe su, shi jiwa da su. In bisa ice suke, haka aka yi musu a jawo su, a jiwa da su. Duk inda ka laɓe, a sai an dai kama ka, an jiwa da kai, ka faɗi, ka gudu. In ji Allah. Ka'annahum, wato sai suka koma, wato ka ce su dai, wa haluhum, halin su, ma zukira, abin da aka ambata ga. Suka koma a'jazu, ka ce asulin, wato usulin asulin nakalin dabiniya, munqa'ir, wato wanda aka ce mai cirewa daga ƙasa, kamar ice dabino cire gaba ɗaya, cire shi gaba ɗaya shi gundule, shi faɗi ƙasa sai shi gundule, shi zan guntu guntu. Ba haka dabino kai ba wani lokaci? To haka na aka yi musu. Munqa'ir saqitun alal ardi, mai faɗuwa alal ardi akan ƙasa. Wa shubbihu, an kamanta su waɗannan mutane bin nakal da dabinai, lidulihim, don tsawonsu. Wa zukira huna, wa zukira huna, an zo da shi muzakkari nan, an ce nakalin, ba ce nakaratin ba. Wa bisa ayat hadisin sa fil Haqqati, a cikin suratul Haqqati. Aka ce nakalin khawiya, khawiya, khawiya. Mura'atan, an yi wannan don tsarewa lil fawasil ga ayoyi, fil mawdi ya gaurori, saboda nan shi na fasila aya ce, sai aka zo da shi a'jazi nakalin munqa'ir, kaga don ajazi, shi yasa aka zo da shi haka. Fa kaifa kana azabi wa nuzuri, Allah ce to ya azaba ta kasance wa nuzuri da gargaɗi na. Wa laqad yassarna al-Qur'ana.
Minti 55 ɗaya.
Eh?
55.
To, a ƙara
A, ya isa, ya isa.
To, an ce ya isa ko abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu dar salam haka. Allah shi gwada mana kuma junan mu barka. Uwayenmu da malamanmu suka aza mu ga hanya, Allah saka musu da alheri. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙonka idan muka taru nan ga Allah ka tara mu dar salam haka. Allah ka gwada mana mu wa junan mu barka. Wannan wata mai alfarma duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin samu. Duk sharrin da aka ji tsoro ciki Allah ka tsare mu gare shi. Don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya ciki. Tun da musulmi da a cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulunci, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka yi mana maganin su. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci. Allah ka kaskantar da kafirai. Allah masu wa musulunci zagon ƙasa duk inda suke duniya da musulmi, Allah ka san su. Duk wata dama da ka ba su Allah ka ba su ta. Muna roƙonka Allah ka ɓaci damar da ba su bari ba. Ubangiji Allah ka arzikin da ka karɓa, arzikin da ka raba su damar nan. Allah ka ɓace ta. Don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka ka haɗa kan musulmai, ka haɗa kan musulmai, ka ba mu zama lafiya duk inda musulmai suke, Allah ka ba mu zama lafiya da junansu. Wannan ƙasa ta mu shugabannin da ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su. Marasa kirki cikin su kuma Allah ka shirye su. Allah kada ka bar su da dabarar su. Allah ka aza su ga abin da zai amfane su, amfani mutanen su ka mulki. Don alfarman manzon Allah. Allah ka jarabe su da yin adalci ga mutanen da suka mulki. Allah ka shirya mana da su, kuma ka shirye mu. Ka ba mu zama lafiya da su don alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka gyara halayen mu, gyara namu. Waɗanda mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, ka kama mu. Don alfarman annabi ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka yaye mu dukkan bakin ciki. Ƴaƴan mu da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mana su. Allah ka shirya mana su. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya mu kuma duk inda suke Allah ka ƙara musu lafiya. Ƴan uwanmu da aure ta yadda duk inda suke Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Ma'aikatanmu da masu sana'o'in hannunmu da masu sauran sana'o'i, kowa mu Allah ka yi masa buɗi. Allah ka buɗa masa ƙofofin arziki. Allah ka kulle masa ƙofofin tsiya. Don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah wannan aikin na alheri waɗanda suka taimaka mana gare shi, ko da da share wuri, Ubangiji Allah ka taimake su.
Da masu talabijin, Allah, duk inda suke, Allah ka san su. Ubangiji Allah, ka biya bukatunsu. Allah ka biya bukatunsu. Yadda suka faranta mana rai, Allah ka faranta musu rai. Yadda suka faranta mana rai, Allah ka faranta musu rai. Yadda suka faranta mana rai, Allah ka faranta musu rai. Don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka yi mana kowace irin damuwa, ka ba mu kowane alheri. Allah, muna roƙon ka shirya mana da iyalin. Allah ka shirya mana da iyalin. Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka tsare mu da ƙasar mu, ka tsare mu da jihohin mu, ka tsare mu da garuruwan mu, ka tsare mu da shiyoyin mu, ka tsare mu da gidajen mu, ka yi mana maganin abin da ba mu koya wa kanmu magani. Allah, muna roƙonka, farashin abubuwa da ya lalace ya tashi, Allah kai ne asiru, kamar yadda manzon ka ya ce Annabi Muhammad, Allah kai ne asiru. Allah, muna roƙonka, duk da kai ne asiru, Allah ka sauƙaƙa mana asiru ɗin nan. Allah, muna roƙonka, duk abubuwan da suka tashi da farashi, Allah kai ne farashi, Allah ka sauƙaƙa mana su. Allah ka sauƙaƙa mana su. Allah ka sauƙaƙa mana su. Don alfarma wannan wata mai alfarma, don girman Annabi Muhammad, don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani. Allah, muna roƙonka ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu. Bayan ka suka roƙi mu musu addu'a, duk inda suke, Allah ka biya bukatunmu da bukatunmu da mu da su na alheri, Allah ka biya muna. Na sharri, Allah ka juya ka wasu alheri ka biya muna. Don alfarma Annabi ka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ƴan masu neman ilimi na addini da na zamani, Allah ka yi musu jagora, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara. Waɗanda suka ƙare, Allah ka ba su aiki don alfarma Annabi Muhammad, don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani, don girman wanda aka sauka ma Alƙur'ani, don girman Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan da'imatan bi dawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
الوارثين. يا غفار يا غني يا سميع، إني كنت من الظالمين. يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Abin da aka roƙa, Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah ka mana jagora. Allah shi ƙara ba malam lafiya. Allah shi mai jagora. Allah shi ƙara ba dukan musulmai lafiya. Wanda ba su da lafiya, ba su lafiya. Allah Ubangiji ka ba su lafiya na gida da na asibiti. Ba su lafiya. Allah ka ba mana asiri ka mana dukkan al'amuran. Allah Ubangiji ka sa mu wannan azumi lafiya mu ga ba tare da ranko ko kafara. Ya Allah Ubangiji ka ba mu alkhairin da ake. Allah ka sa ya zama na hanyar tsira zuwa aljanna. Ya Allah mu ƙara samun son manzo sallallahu alaihi wasallam cikin zukatan mu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya ya ذا الجلال والإكرام. واغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وحينا وآسنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
ينسيك منه أولا فرع الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر. جلا صدعان شراك عن كل ناظر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم. من النجم أهدى بل.